Ga wani labari da ba a so 'yan Najeriya su sani ba wanda ya faru a ranar Monday ɗin nan. Domin 'yan Boko Haram sun shiga jihar Yobe, ƙaramar hukumar Tarmuwa, a wani ƙauye da ake kiransa Mafa, sun kashe mutane sama da mutum 100. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma wannan labarin jami'in tsaro ne na Najeriya ya bani labarin nan, kuma ya tura min da bidiyoyin abubuwan da suke faruwa ma har da na gawawwaki a kwance a ƙar. TikTok ba za ta lamunta. Na saka muku shi a nan, ku je Instagram account ɗina, gashi nan, ku shiga story za ku kalli waɗannan bidiyoyi har guda uku. Kuma wani abin alhini, an ce ba iya waɗannan mutanen ba ne aka neme su aka rasa. Wataƙila sun ebi mutanen da ba san adadinsu ba ma. Ba iya wannan ba, a jihar Nasarawa ma haka aka ce wannan ibtila'in ya faɗa musu, domin an samu masu garkuwa da mutane sun je sun ebi mutane a Nasarawa State. Ta ɓangaren gwamnatin jihar, Sule ya tabbatarwa da 'yan jiharsa cewar zai yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen wannan matsalolin da suke faruwa. Amma fa 'yan jihar Nasarawa sun ce fa su gani a aikace, ba wai a fito midiya ana faɗin wasu maganganu wanda ba za su haifar da ɗa mai ido ba. In yanke muku labari ya koma gajere, ɗazu-ɗazun nan mu ake daɗa sanar da ni cewa a jihar Yoben akwai abin da ya faru. Saboda haka duka zan sa muku shi a story ɗina na Instagram, gashi nan ku je ku kalla. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Allah, duk wanda yake da hannu a cikin wannan ta'addancin da yake ƙara promoting, yake ƙara ci gaba, Ubangiji Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka mana maganinsa.